Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da samun koma baya na mabiya sakamakon taɓarɓarewar matsalar tsaro a wannan ƙasar. Wasu daga cikin malaman da ke masa sassauci sun dawo suna masa zafi. A cikin wannan bidiyon zan saka muku zazzafan martanin Sheikh Murtaza Asada da zazzafan martanin Malam Sunusi Asadus Sunnah Amore, wanda a baya ya riƙa wani motsi mai kama da ma yunkurin tallata Bola Ahmed Tinubu. Amma bayan da matsalar tsaro ta gawurta, fitintunu suka yawaita, ga dukkan alamu malam ya da daga rakiyar wannan gwamnati, ya kuma gargaɗi mutane akan kada su kuskura su jefa ƙuri'a su a inda matsalar tsaro ba za ta ƙare ba, da sauran malamai waɗanda zan saka muku a cikin wannan bidiyon kai tsaye.
Wallahi in dai wannan gwamnatin haka za ta ci gaba da tafiya, roƙon da muke, Allah shi kife ta, Allah shi kife ta. Me amfanin wannan gwamnati? Gwamnatin da ake sace mutane, gwamnatin da ake zubar da jinin mutane, gwamnatin da babu wutan NEPA enough, gwamnatin da babu ruwan sha enough, me amfanin ta? Kuma wai har su zo su muku kamfe, wai ku zaɓe su 2027. To ku zaɓe su in shegu kuke, ku zaɓe su. A Najeriya a ce ɗan bandit ya wa mutum bidiyo, a ce wai a kasa tracking, wai a gano inda suke a kashe su. Wai yau in wani mallami ya hau mimbar ya taɓa wani shugaba, duk inda yake sai an kwakwalo shi kamar burgu an kama shi. Wai yanzu Bello Turji ya fi malami samun 'yancin ya faɗi maganar da yake so ya sha. Amma yau gaskiya ka faɗi ba ƙarya ba, ka yi magana a kama ka, amma ga 'yan bandits suna WhatsApp. Mu ci gaba da yin addu'o'i akan Allah shi kawo mana agaji. Wallahi mafi yawan shugabannin ga ƙarya ta suka yi mana. Yanzu abubuwan da ke faruwa a wannan 'yan kwanakin, jama'a kun dai gani, dattijawa 'yan jihar Kebbi mutum biyu suna hannun bandits, an fito ana musu bidiyo cikin ƙasƙanci. Dattijawa, jama'a. Sannan wani tsoho, wani janar a Katsina da mata ta 'yan bandit sun kama shi. Kun ga yadda ta fito tana roƙon a zo a zauna a yi sulhu. Kun ji bayanin da take yi ita matar da kuma mijin. Kuma fa dukkanin 'yan siyasan mu duka, in ce muku duk, ina nufin duk, in sun zo kamfe cewa suke ku zaɓe mu, za mu ba ku tsaro, za mu ba ku tsaro. Duk gwamnonin da ke saman kujera a arewa da mi suka ci kujerar nan? Akan matsalar insecurity. Tsakaninku da Allah, shekarun da suka gabata da yanzu, yaushe ne matsalar tsaro ta ƙara lalacewa? Yanzu. Yanzu dai kun fahimci ɗan adam bai iya maganin tsaro ko? Kun fahimta? Da aka zo aka sauke ministan tsaro babba Badaru, za a kawo soja. Ai daɗi aka kama ji ko? Ai Badaru dama bai aikin kaki ba, bai san komai ba. To ga wanda ya san abin. Tsakaninku da Allah, ku faɗi mana ministan tsaron da aka kawo Christopher Musa, don girman Allah ku faɗi mana wace hanya ce ya kawo wadda aka samu ragowar bala'in da ake faruwa. Wallahi babu. A faɗi gaskiya, babu. Namu da an ka ba jagorancin matsalar insecurity, sai aka samu har wasu daga cikin masu addini maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, suka dinga hawan mimbarorinsu suna musu ƙazafi da ƙarya, suna cewa suna da hannu ga matsalar insecurity, suna su fasara 'yan ta'adda. To yanzu gashi nan abun kullum ƙaruwa yake. Wallahi tallahi mu baƙin ciki muke ji mu samu labarin an sace wani ko an kashe wani. Wallahi duk da mun san wasu su kuma daɗi suke ji, don saboda idan Najeriya ta zauna lafiya ƙalau, an rufe baki ne. Kun lura ku gani, wallahi duk wani abu da zai faruwa na marar daɗi, a ce an ɗauke mutum ko kuma an je wani gari an samu su bom, an tada gari, an kora wasu mutane a gari, wallahi za ku ga wasu masu iddi'a'in addini su ga fejin su, wallahi za ka ga wannan abin. Dan Allah, wani daɗi ne zai sa a kama ɗan uwanka musulmi a mai bidiyo ko riga bai da, ka zo ka yi posting? Shin posting ɗin da ka yi yakan sa a hidda shi da cikin bala'i? Don Allah yana sawa? Bai sawa. In kana da Wata hanya ta ƙasa ya kamata ka bi ka ga ya za a yi kai solving in rayuwa wannan bawan Allah. Kuma fa irin waɗannan fa su ne awamu, jahilan gari suke ganin su ne anna Allah. Ba to zaci ba ne da cizo da hora mace kamilalla, wasu kaskantattu ɗaya kaskantattu su yi musu bidiyo, wai a ce wai kai za ka zo kai posting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce posting ɗinka zai kuɓutar da su daga cikin abin da suke? Don Allah, zai kuɓutar da su? Wai kuma wai su ne wai ake ganin wai wani Allah ne. Wai har wani ya hau bari ya ce wai Najeriya wai manyan banza. Ɗan waƙa ce manyan banza a Najeriya, ana buƙatar tafsiri, ana buƙatar bayani. In aka ce manyan Najeriya, shugabannin siyasa sun shigo ciki, shugabannin sarakunan gargajiya sun shigo ciki, malaman addini sun shigo ciki, ba su cikin manyan Najeriya? To waɗanda daga ciki ka yi tafsiri, shin shugabannin siyasa ake nufi, shin ko sarakuna ake nufi, ko malaman addini? Kuma alhalin wannan gwamnatin ku da hannunku tsumu-tsumu wallahi kuka ƙawata da hannunku. Don haka duk abin da wannan gwamnatin take wa al'umma, kuna da kamisho don ku yi ta'awanu alal ismi wal udwan. Wallahi in dai wannan gwamnatin haka za ta ci gaba da tafiya, roƙon da muke, Allah shi kife ta, Allah shi kife ta. Allah, duk gwamnatin da ba za ta ceci al'ummar da take jagoranta ba, Allah ka kife ta, Allah ka kife ta, Allah ka gigita ta. Kowace gwamnati ce wallahi. Me amfanin wannan gwamnati? Gwamnatin da ake sace mutane, gwamnatin da ake zubar da jinin mutane, gwamnatin da babu wutan NEPA enough, gwamnatin da babu ruwan sha enough, me amfanin ta? Kuma wai har su zo su muku kamfe wai ku zaɓe su 2027. To ku zaɓe su, ishe ku kuke. Ku zaɓe su mu gani, ku zaɓe su. Katan banza za ku zaɓa? Daga cikin abin da Allah ya ɗaura ma shugaba shine hifzud dima, tsare jinanan waɗanda yake jagoranta da kuma tsare mutuncinsu. A Najeriya a ce ɗan bandit yawa mutum bidiyo, a ce wai a kasa tracking, wai a gano inda suke a kashe su. Wai yau in wani mallami ya hau mimbar ya taɓa wani shugaba, duk inda yake sai an kwakwalo shi kamar burgu an kama shi. Wai yanzu Bello Turji ya fi malami samun 'yancin ya faɗi maganar da yake so ya sha. Amma yau gaskiya ka faɗi ba ƙarya ba, ka yi magana a kama ka, amma ga 'yan bandits suna WhatsApp. Tallahi duk wa'annan azzaluman, na rantse da Allah babu abin da ya kamata ku musu in ba ku kare su ba. Mamakin nake, wai shi azzalumi ya yi zalunci bai so a ce mai ya zalunci, amma abin da yake so wai a ce ma wanda ya zalunta ya hankuri. Azzalimu yuhibbu an yuqala lil mazlumi isbir. Shi azzalumi fa yana son a ce ma waɗanda ya zalunta, waɗanda aka zalunta, ku yi haƙuri. Wala yuhibbu an yuqala lahu ittaqillah. Wai shi bai so a ce mai ji tsoron Allah. To wallahi dai kun ga dai mulki yadda ya zama ko? Wallahi ku je ku yanki katin zaɓe. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To yadda za mu yi mu canza wannan munkari a Najeriya shine mu je mu yanki kati, mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, wallahi mu fito mu zaɓi mutanen kirki, mu zaɓi mutanen kirki waɗanda ya kamata mu zaɓa, waɗanda za su tsare mana addininmu, za su tsare mana mutuncinmu, za su tsare mana jinanenmu, za su tsare mana dukiyarmu. Wallahi su ya kamata mu zaɓa. Amma dai wannan gwamnatin ta kasa, wallahi ta kasa, ta kasa, ta kasa, ta samu cikin bala'i da musifa. To kuma sai mu zo mu zaɓe ta don mi? Don mi? Wallahi ka ku zaɓe ta, wallahi ka ku zaɓe ta. In kuma kuka zaɓe ta, fasatazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi, wallahi.
Kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin miyagu. Yanzu akwai wani mutumin arewa da za a faɗa mai cewa akwai manyan arewa sun samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, su sun ka rage wa musulunci? In mutum ya faɗi haka, ba a faɗa mai mari. Ɓannar da sun kawa arewa ba ta gaza ɓannar da Isra'ila ta wa Falastinu ba. Allah ya ba su dama, ya ba su mukami su kare jinin bayin Allah, sun ka kiya. Ba ma sun ka kiya ba, sun kai ƙoƙarin ba su Bello Turji kariya.
Ba ku mamakin cewa in ana da su Bello Turji a yi ta kuwa ana cewa ana neman su ruwa jallo, amma in ana so a yi sulhu da su sun san inda suka aikawa a zo a yi zama da su Bello Turji? Ba ku mamaki? To Allah ya tona asirin su ko bai tona asirin su ba? Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka kare su. Yanzu tsakaninku da Allah, mutumin arewa yanzu ya kamata ma a zo mai da wata jam'iyya. Ya kamata yanzu in ba da rena mu ba, don Allah ya kamata a kawo mana wata jam'iyya mai suna ADC ko wata jam'iyya mai suna APC ko NDC ko wata tambada a kawo mu mutumin arewa. Kai da yanzu baka da bambanci, don Allah akwai bambanci tsakanin rayuwar da mutanen arewa kai da masu rayuwa Iraki da masu rayuwa Afghanistan da masu rayuwa Falastinu? Yanzu in za kana Zamfara sai ka yi ban kwana da iyalinka fa. A kama babanka a bashi kashi a ce naira miliyan 50, a yi bara a yi komi a amso shi saboda kana jaki dabba. Kuma gobe ka ɗauko 'yan siyasan nan ka an sai ma waya ta 100,000, an baka 5,000 ka sa data kana kariya su. Allah ka tsare azzalumi. Don Allah sun ci amana mu ko ba su ci amana mu ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wanda aka dama na ya taimaki mutanen arewa ya taimaka musu ga matsalar tsaro, yana ganin halin da suke ciki, yana jin abin da ya shahe shi ba, muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani da ka ba Bello Turji kariya, ko da mulki ne ko da dukiya ce ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Allah ka kare shi ga ƙara. Ya Allah, ga guguwa na an taso da ita ta siyasa, ya Allah muna roƙonka kai ka san abin da a daidai, ya Allah ka aza mu ga abin da as-sawaba. Ya Allah, duk wanda ka san bai tausan mu, bai jin kanmu, ya Allah muna roƙonka kar ka kai shi 2027. Wai ba ku mamaki da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya duk gaba ɗaya yanzu hankalinsu yana ga zaɓen 2027. Sannan yanzu mutumin arewa yanzu don Allah ana ce mai Najeriya guda ta. Yanzu fa mutane na an ka ɗauka guda 46 Oyo, ku diba yadda ƙasa ta rikice, mutum dubu nawa an ka ɗauka arewacin Najeriya? Na rance da Allah ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Zamfara, ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Kebbi, haka Neja, duk arewacin Najeriya mutanen mu suna can cikin daji. Nan ne muku magana, nan cikin wurin local government Lugu sun ka zo sun haka ma mutanen da na faɗa muku, an ka kai naira miliyan 50, sun ka ɗan ɗauko wasu sun ka basuwa, an ka koma kai miliyan 30 kwanan baya, sun ka koma ɗauko wasu sun ka basuwa. Yanzu sun ce sai an sai mashi shuka an kai musu. Duk wannan abin da ake, gwamna yana gida ne kwanci ne, sarkin musulmi suna gida ne, ɗan majalisar da tarayya. Yanzu tsakaninku da Allah bai kamata a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja da sauran waɗanda jihohin bai kamata su yi matsaya guda ba, su taru su zo wurin shugaban ƙasa cewa wai mi an bambancin mu da Oyo? Ya an kai Oyo an ka ɗauki mutum 46, mun kaga ka naɗa tawagar da tun kawo Najeriya ba mu taɓa ganin irin haka ba. A tura shugaban sojojin Najeriya, ministan tsaron Najeriya, duk wani mai mukami sai da an ka haɗa su an ka tura su Oyo su ba mutanen haƙuri. Amma kusa abin mamaki, mutanen saboda su gwadi izza, taimakon da gwamnatin tarayya ta kai musu sun kace ba su su. Ya kaka tsammani inda Sokoto aka kawo shi? Ya haka tsammani in Zamfara aka kawo shi? Ya haka tsammani in Kaduna aka kawo shi? Saboda ni, saboda a gwada muku akwai bambanci. Nan Filato abin da ya faru, kun ga manyan su sun kai taro sun ka zo sun haɗa shugaban kasa, amma wai meye matsala? Shine mu manyan mu in sun zo wurin shugaban kasa ba maganar mu suka yi ba. Duk wani abu da wallahi ka ai muku ƙarya, ba wanda ka zuwa wurin shugaban ƙasa shi maganar mutane ne. Kowa abin da yake magana ya za ya ƙara mai kuɗi, ya za a yi shi kaza. To muna roƙon Allah shi wace kuɗi, muna roƙon Allah shi kar turu zandarni, Allah ya tona musu asiri. Wallahi da mace ta haihi ɗa ya koma kariyar waɗannan 'yan siyasa suna sai mai data gara ta yi bari ne. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Sarakuna, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi abin da za su yi. Tun 2022 sarkin musulmi ya tara gabaki ɗaya sarakai. In aka ce 2022, yau shekara nawa kenan? 4. Ya tara sarakai gabaki ɗaya aka taru a Kaduna, me za a yi a kawo maganin matsalar tsaro a Najeriya? Aka naɗa kwamiti. Kwamitin nan akwai tsofaffin ministoci na tsaro, akwai tsofaffin sojoji manya, akwai tsofaffin 'yan sanda, akwai wakilan samari, akwai wakilan 'yan kasuwa, akwai wakilan mata. Aka haɗa, ku je ku zauna ku fito mana da tsarin da za mu yi maganin tsaro a Najeriya. Suka zauna ba dare ba rana sai da suka fitar da report. Wannan kwamitin na masana suka kawo wa sarakai. Sarakai suka duba, suka ga kwamiti abu yayi. Da suka ga yayi, suka kira gwamnoni 20 na wancan lokacin, 19, suka kirawo su suka ce ga tsari.
Gwamnonin suka ce abin da muke buƙata, kowace jiha duk wata ta cire biliyan 1 a tara, za a yi maganin tsaron Najeriya ga baki ɗaya, a tsaron arewa a haɗe a wata kenan, kaga za a tara biliyan 19. Kuma ga wannan 'yan kwamitin sun fita duk yanda za a kashe kuɗin da abubuwan da za a yi da makaman da za a shiga da jejin da za a shiga da mutanen da za a ɗauka da aikin da za a yi da waɗanda za a tara a sai musu abubuwan sadarwa da sun ga sun fito su ba da labari, a je a tare su a can, a duk yanda za a yi, an bi yanda za a yi kuɗin nan za a kashe. Gwamnoni suka ce to za su je su yi mitin na arewa. Suka zauna suka yi mitin, suka zo suka cewa nan sarakan, eh, wannan report yayi, alhamdulillah, za mu ba da kuɗin, amma yanzu zaɓen 2023 ya zo, ba za a yi wannan ba, ku ƙyale mu mu shiga zaɓe. Kun san menene rahoton da aka samu ta ƙarƙashin ƙasa? Da yawa daga cikinsu da insecurity suke cin zaɓe. Sai suka ga in muka hana insecurity nan ya za a yi? A bari sai an gama zaɓe mun koma kujerunmu, sai mu zo sai mu ba da biliyan ɗaya ɗaya ɗin. Kwamitin da aka sa da sarakai Najeriya, sarakan mu suka ce fine, a yi zaɓe. Aka gama zaɓe, suka ci wanda suka ci, wanda suka ci sun ci, wanda suka gama tenuwa sun gama, waɗanda suka koma suka yi tazarce sun yi. Aka zo aka taru, to yaya bayaninmu? An gama zaɓe, alhamdulillahi, mafi yawan ku duk kun koma kujerunku. Suka ce a'a, ai yanzu ana kotu, yanzu ba a san ma ya za a yi, wane zai yi ko wane zai ci ko wane ba zai ci ba, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, a bari a gama. Aka yi ta shari'a har aka gama Supreme Court. To yaya? Su da kansu sai abu ya ta kaɗe ya gwamnonin suka abubuwa suka musu yawa a ƙarshen wannan lokacin. Suka ga yadda Barna za ta komo ta lalace, yadda wasu jihohin suka ɗauka, yadda Kano ta fara, hankalinsu ya tashi, suka nemo sarakuna. Recently a December last year suka ce, suka to ya za mu? Sarakai suka ce ai ga report a rubuce damu, ai ku muke jira, ku kawo kayan aiki ai aiki. Gwamnonin nan suka ce to shikenan, ku ba mu. Suka je suka duba, suka ce report yayi, za a fara fitar da kuɗi. To dai maganan nan da muke, Disamba ta wuce ba su fitar ba, January ta wuce ba ta fita ba, February ta fice, March, April, May, yanzu June, wata 7. Dan Allah waɗannan za a ƙara jiransu su yi wani abu? Yanzu dan Allah, halin kashe al'umma da ake, waɗannan gwamnonin ba za su tausaya al'umma ba? Ba abin da suka sani sai yin gadar sama, su kwashe kuɗin ƙananan hukumomi su kai gari a yi gadar sama. Ba abin da suka sani, ba abin da suka sani. Sun talautar da ƙauyuka. In ka shiga ƙauyuka ba titina ba komai, duk kuɗin local government an kai su jiha. Ba abin da suka sani. Gwamnoni ne mafi yawa daga cikinsu sai cutar mutane, sai bukukuwan 'ya'yansu, sai bukukuwan matansu, sai tafiye-tafiye, sai hutu, sai kashe kuɗin banza. Kawai su ba da biliyan biliyan da za su bayar. Biliyan nawa ake aikowa? Ko a internal revenue ɗinsu, IGR ɗinsu na state, za a iya fitar da biliyan ɗaya ɗaya su bayar a yi aikin nan, amma ba shine a gabansu ba. Wannan shine babban musibar mu. Shi yasa kuka ga ni da na ji maganar sarkin Argungun da kuma na san wannan labarin, duk abin da ake yi 'yan kwamitin suna mana bayani ne, da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin sai mun zauna da shi ya ce mana an yi kaza, an yi kaza, kaza za a yi. Sai na san cewa maganar sarkin Argungun ba ta fito haka ba. Kawai ya san ƙoƙarin da suka yi, ya ɗebe tsammani da 'yan siyasa ba za su iya wani abu ba. Shine fa abin da yake nuna ku hankalta, ba sai ya faɗa ba fa. Sun ɗebe tsammani cewa 'yan siyasan nan ba za su mana wani abu ba. Wannan shine saƙonsa. 'Yan siyasan nan ba za su iya mana komai ba.
Mutane, al'umma, abin da suke yawan magana ana cewa duk abin da ya taso sarakuna da shugabanni na arewa ba sa magana.
Kwatsam akan abin da ya shafi matsalar tsaro ta arewacin Najeriya, sai ga Sarkin Kabin Argungu ya fito yana cewa al'umma su mallaki makamai domin su kare kansu, amma ba ya ce wai haka kawai ba, yadda ake bin tsari a gwamnatance, a hukumance, su mallaka domin su kare kansu. A iya cewa shugabannin arewa sun fara farka akan abin da ke damun talaka?
To, da farko dai akwai abin da ya kamata a gane. Su sarakuna ba wai ba sa son su yi magana ba ne. Akwai tsari ne na al'ada da kuma wasu dokoki da suka ɗan masu tarnaki. Akwai abubuwa da yawa da sai dai su kalla, amma ba su da daman magana. Ba kuma wai ba su da dama ba ne. Ana ganin bai dace ba ne su yi magana. Shi yasa yawancin sarakunanmu ba sa iya magana akan abubuwan da ke damunsu. Ba wai don ba sa son su yi magana ba, amma saboda al'adu da tarnakin da wasu dokoki suka musu. To kuma sarakunan sun daɗe cikin irin waɗannan halayen. Kuma da yawansu abubuwan nan na damunsu, amma ba yadda za su yi. Shi yasa kaga suke kiraye-kiraye a wurare daban na tarurruka da suke yi, cewar akwai buƙatan a samar da wata rawa da sarakuna za su taka a kundin tsarin mulkin Najeriya. Saboda wannan ne zai ba su damar da suke da shi tun fil azal. Da can in ana da matsala, dama sarakuna su ne gaba-gaba wajen kawo sasanci. To amma akwai dokokin da aka yi daga baya waɗanda suka ɗauke iko daga sarakuna, suka danƙa ma gwamnoni, suka danƙa ma ciyamomi, waɗanda kuma waɗannan ikon da na sarakuna ne. To waɗannan abubuwan ne suke hana sarakuna har su fito su yi ƙorafe-ƙorafe ko su yi magana. Sai dai a ɓoye su je su ba da shawara ga gwamnoni na abin da ke damun mutanensu. To amma kaga abin da ke faruwa a arewa game da rashin tsaro, abin ya yi ƙamari ainun, musamman na kwanan nan. Kaga shekarar bara kawai an kashe Sarkin Gobir. Kamin shi an kama Sarkin Fulanin Bungudu. Kowa ya san irin wahalar da ya yi. Ko? A Katsina waɗanda aka kashe ba iyaka, an kashe Sarkin Fulanin Dangi. Ko? Waɗannan mutane da aka kakkashe, duk da cewar rayukansu ba wai yafi na mutane ba ne, amma suna da muhimmanci saboda shugabanci. Ba ma abin da ya ba mutane mamaki irin kisan da aka yi ma Sarkin Gobir. Saboda Sarkin Gobir a tarihin Hausa babu sarki kamar sa. Amma yadda aka nuna kamar ba a ma damu da kisan da aka yi mashi ba, wannan ne ya tada ma mutane hankali. To kaga kuma ana kama manyan mutane. Ko kwanan nan, kamar shekarar bara, ba an kama Janaral Tsiga ba? Yanzu Janaral Rabe Abubakar yana hannun 'yan ta'adda. Ko? Kuma kaga abin da ya faru a Talatan Mafara wancan makon. Kaga abin da ke faruwa a Katsina. Kaga abin da ya faru a Oyo. To kuma in aka kama mutanen nan ba a iya musu, in mutanen nan suka yi sata ko suka nemi a biya su kuɗi, gwamnati ba ta ɗaukan matakan da ya dace. To ganin haka ne ya sa wasu daga manyanmu, har da Sarkin Kabin Argungu, yake ganin cewar akwai buƙatar mutane su mallaki makamai. Ba wai kawai a zo garinku ba, a kaɗa ku kamar tumaki. Za ka ga wani ma yaro ne ɗan shekara 14 ko 17 da bindigogi biyu. Su biyu kawai da bindigogi sai su kaɗa mutane 40. Mutanenmu ba sa iya jajircewa su yi tirjiya su tunkare su. Sai kaga an kora su kawai kamar tumaki. Waɗannan dalilan ne suka sa Sarkin Kabin Argungu da wasu manyanmu suke cewa akwai buƙatar mutane su mallaki makamai. Amma dama mallakar makami ba wai akwai wata kasuwa ba ce da ake zuwa kawai kamar yadda za ka zo ka saya sweet sai ka miƙa a baka bindiga. Sai ka nemi izini daga wajen kwamishinan 'yan sanda. In ka nemi izini a wani takarda da za ka cika, in ka cike takardan ne ya gamsu cewar lallai ka cancanci a baka bindiga bisa gwajin da za su maka, don sai sun gwada hankalinka ko ka kai ka mallaki bindiga. To wannan kuma ba zai ba da dama ma al'umma gaba ɗaya ta mallaki bindiga.
Kana ganin su 'yan ta'adda su ma ba wannan tsarin suke bi ba? Kana ganin a ta bai ba ana ganin hanyar da suka bi ba su ma al'umma su bi su samu, tunda ita gwamnati ta kasa kare al'umma kuma ta kasa hana yadda suke samun makamai?
Ai su waɗancan mahaukata ne, kuma tsinannu ne, kuma ba abin da suka sani game da rayuwa. Wawaye ne.
Ba su san wani tsari na rayuwa ba. Abin da suka sani kawai kuɗi ta hanyar fansa ko kuma su kashe mutum. Ai wannan wawanci ne. Inda doka na aiki a Najeriya misali, da yanzu akwai 'yan ta'adda? Da babu su. Amma dokokinmu ba sa aiki. Ka gani? Kuma su waɗancan mutane da suke daji, me ma suka sani? Ka danƙa bindiga ma mutum, bai san komai ba sai kuɗi. A tunanin shi wannan bindigar yadda ya sarrafa ta ita ce za ta kawo mashi kuɗi. To me ya sani?
Kuma an nuna mashi rayuwar kuɗi ita ce kawai rayuwa.
Don tsantsan jahilci, in ka ce don Allah ka banni, to ka ma ɓata mashi rai ne. Bai ma san Allah ba. Bai san Allah ba. Balantana ka ce mashi ka yi haƙuri don babanka. Bai ma san su ba. Ba zai girmama ka don baban shi ba. Ba zai girmama ka don annabi ba. Ba zai kuma girmama ka don Allah ba. Akwai jahilcin da ya fi wannan? To ai mutanen gari ba haka suke ba. Ka gani ko? Amma mu mun san don dokoki ba sa aiki ne. Don haka kiran da Sarkin Kabin Argungu ya yi, kira ne wanda in ka kalle shi za ka ga kamar yana da ma'ana sosai. Amma ma'anar tana da iyaka. Saboda in mafi yawan mutane suka mallaki bindiga, za a samu wani yanayi ne Yawa, za a samu wani yanayi ne na rashin tafiyar da dokoki.
in makamai suka yi yawa.
Saboda me? Saboda duk mutumin da ka uzura mashi, maimakon ya maka magana ta lalama, zai ciro bindiga ne kawai ya harbe ka. To kuma in aka samu irin wannan yanayi, to za a shiga wani abu ne da ake kira rayuwa ta rashin dokoki. To wannan rashin dokoki zai haifar da wani yanayi wanda wanda yake da ƙarfi ko bindiga shi ke faɗa a ji.